Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Muradin Zuciya TV. A yau ma gani muna ɗauke da wani sabon littafi mai suna Ni da Ke. Wanda idan masu sauraro ba su mance ba, a kwanaki mun gama Ni da Kai. To a yanzu muna ɗauke da wani sabon littafin mai suna Ni da Ke. Wanda Fatima Zara ta rubuta, ni kuma Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da duk wanda bata danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku yi mana sharing. Ni da Ke kashi na ɗaya.
Fi ganin dai babu alamar buɗe gate ɗin ya sanya ta fitowa daga motar ta nufi cikin gidan ranta a ɓace. Turus ta ja ta tsaya cike da mamaki, bakinta kuma a buɗe. Ganin mai gadi a zaune yana jin kuma hon ɗinta, amma ko a jikinsa. Hannuwanta a ƙugunta ta ƙarasa gabansa. "Asad," ta kira sunansa da idanuwanta akan nasa. Ba tare da ya amsa ba ya ɗago fararen idanun nasa ya zube akan fuskarta. Ina ji kai ba kurma bane ba ko? Kana ji na ina hon, ka buɗe min gate ɗin ne ba za ka iya ba?" Ya sauke idanuwan nasa akan ta ba tare da ya tanka ba. Ya ci gaba da cire kumbarsa tamkar ba halitta ta babu wata halitta a gurin. Ranta ya ƙara ɓaci. "As I can see you are not serious. If you are not ready to work, please leave. Abubuwan kafa sun soma isata. Ban san me ya sanya ka raina ni a gidan nan ba, amma zan yi maganin ka, da ni kake zancen nan." Ƙasa da sama yake kallon ta a wulaƙance kafin ya ɗauki butar da ba butarsa ba tare da ya ƙara dubanta ba ya yi ficewarsa. Hakan da ya yi ranta kuma ya yi matuƙar ɓaci. Ta juya ta buɗe gate ɗin, ta je ta shigo da motarta ta rufe gate ɗin. Kana kuma ta dube shi lokacin da yake ƙoƙarin tayar da sallah, ta yi ƙwafa ta fice. Tana shiga main falo ta sami Anna zaune, kakarta kenan, idanuwanta sanye da farin glass tana kallon TV. Tsakinta ya juyo da Anna ɗin zuwa gare ta. Da sallama kuma sai kuma ba sallama kuma sai ki shigo min da tsaki. Wannan wace irin sabuwar ɗabi'a ce kika bijiro da ita? Anna, ki yi haƙuri. Ki yi wa wannan gateman ɗin magana ya shiga taitayinsa a kaina. Anna ta yi murmushi tana kallon ta. Ta ce, "Asad yanzu ya fi ƙarfin gateman. Zan sa abban ke canza masa aiki a samo wani mai gadin kuma." Ta yi shiru tana kallon ta da takaici. "What, grandma? You don't know anything about Asad. Last month kika zo kika kuma same sa fa. Har kuka ya same sa, har kuka yayi wannan sa, har kuka yi wannan sabon. Kafin kuma ki zo mahaifinsa ne gateman, bayan mutuwarsa ne kuma dad ya ce Asad ɗin ya ci gaba saboda yana son kuɗi, saboda karatunsa da kuma mahaifiyarsa. Stay away from Asad, Anna." "No Fara, kamar Asad ba zai ɓata ƙurciyarsa da wannan aikin ba. Asad mutum ne mai kirki, yana girmama ni sosai kuma ya ɗauke ni tamkar kakarsa. Ki daina takurawa Asad, Fara. Ina jin sa a zuciyata fiye da tunaninki." Ƙwallon da take maƙewa ce ta zubo mata a idanuwanta. Haushin Asad ya ƙara shiga zuciyarta. Me ya sanya kowa ke son Asad? Me ya sanya mutane ba sa ganin laifin Asad wai? Komai zai yi, musamman ma Anna. Zan yi maganin Asad ne saboda I hate him. Ta haye sama tana kuka sosai. Anna ta bi ta da ido, ita ba ta gama abin kuka a nan ba. Ta fi kowa sanin Fara da Asad ba sa shiri, kullum kuma suna cikin faɗa, kuma Fara ce mai laifin. Ita bata ga laifin Asad ba, ɗa ne, ɗa ai na kowa ne, musamman ma Asad da maraya ne kuma mai neman taimako ga karatunsa da kuma mahaifiyarsa, dole ne za a canja masa aiki. Bayan ya gama sallah ne ya fice daga gidan yana jin tsanar Fara a zuciyarsa. A shekaru ya girma Fara, a karatu kuwa matakinta ya fi nasa saboda ta kammala digiri ɗinta har take lecturing a school ɗin da yake kuma tana ɗaukar su. Sannan yanzu kuma tana haɗa masters ɗinta ne. Da wannan Fara ke cin galaba a kansa, take masa wulaƙanci duk lokacin da ta zo ɗaukansa lectures. Su sau biyu ne ta kayar da shi a course ɗinta. Ba wai don bai iya ba ne, sai dai don ta tsane sa ne kuma tana kayar da shi ne da gayya. Ba ta tausaya masa don maraicinsa da rashin kuɗinsa. Idan ya je hall ɗin a makare ba za ta bar sa shiga ba, kuma za ta yi text ba zai samu ba. Idan kuma ya riga ta shiga ta zo ta same sa, za ta takura sa a class ɗin da tambayoyi har ta ƙure sa. Idan ya kasa faɗa za ta masa tsawa ta fita, ya fita a hall ɗin.
Wani lokacin idan shi kuma ya ƙure ta da tambayoyi a matsayinta na malamarsa, za ta ji haushi ta fusata. Still dai she will send him out of the hall. Ya kai ta ƙara gun manyan malaman, babu abin da za su iya mata saboda tana da ɗaurin ƙafa, shi ya sanya ma suka ba ta lecturing da kuma kwalin digiri. Sannan take zuwa kuma yin masters ɗinta in biyu. Shi kuma da ba kowa ba kuma ba ɗan kowa ba, ba mai yi masa tsayi a kanta, shi ya sanya ya haƙura ya zuba mata idanuwa ya barta da Allah, yake jin kuma tsanarta sosai a zuciyarsa. Sadda ya ƙaraso gidan ya sami umman nasa zaune tana cin abinci. Ya zauna kusa da ita fuskarsa da kuma damuwa. Har ka dawo ne Asad? Ai lokacin bai yi ba. Umma, na gaji ne, zan kuma ajiye aikin in nemi wani ne. Na tsani Fara Umma. Kin fi kowa sanin tsakanina da Fara. Ba za ka ajiye aikin ka saboda Fara ba. Mahaifinta kake yi wa aiki ba ita ba. Ba ruwanka da Fara, komai za ta yi ta yi ma ka jure kawai. Ka yi haƙuri Asad, da Allah na dogara kuma da kai, idan ka bar aikin ya kake son mu yi? Ta riƙo hannunsa tana kallonsa, shi kuma ita ɗin yake kallo cikin tausayinta. Shikenan Umma, tunda kina so na haƙura zan kuma jure kowane wulaƙanci saboda ke. Ta shafa sumar kansa tana murmushi kafin ta soma bashi abinci da hannunta. Washe gari da sassafe ya tashi, Umma har ta kuma haɗa masa ruwan wanka. Bayan ya fito ya shirya ne ya dube ta, Umma, bari na je na karɓo breakfast ɗin kamar yadda Anna ɗin ta ce kullum. Shikenan, ina jiran ka. Da sassarfarsa ya fice gidansu yana kallon gidan ya shiga gidan, dama Abba baya gari. A falo suka kicibis da Fara, ta fito cikin nata shirin. Burinta ta riga su isa school ɗin, dama ita ke da su a yau. Wani kallo ya mata a wulaƙance kafin ya nufi kicin ɗin. Ita ma harara ta bisa da ita. Kana ta ja wani irin tsaki ta nufi kicin. Luba ta gama haɗa masu breakfast ɗin, ya ɗauki nasa ya fito. Bai ƙara dubanta ba, yana ƙoƙarin fita ya ji saukowar Anna. Ya juyo yana kallonta da murmushinsa. Barka da safiya Anna. An tashi lafiya Asad? Ta faɗa bayan ta ƙaraso falon daidai lokacin kuma Fara ta fito kicin ɗauke da kwaf ɗin tea. Tana tafe tana cusa ƙwai da plantain a bakinta. Asad, yau za a yi mini tawaye ne? Ba za ka bari na baka da kaina ba kamar kullum? Daɗi na da tsohuwar nan kishi. Yau umma na za ta bani, idan na dawo an jima za ki bani. Idan kishi ya hana ki ki bani kuma zan je gun budurwata sweet 16, sweet 18 ta bani. Har ƙasa zuciyarta ta buga, suka yi kuma dariya, suka yi dariya lokaci ɗaya kafin ya juya ya fice da sauri. Anna ta bisa da kallo, har ga Allah tana son Asad. Yana kuma matuƙar burge ta, musamman ma yadda suke zaunawa su yi hira cikin barkwanci irin kaka da jika. Ta dubi Fara lokacin da take ƙoƙarin barin dining ɗin. Wannan saurin da kike Fara duk na menene? Ina sauri ne, text zan yi musu by 10 kuma ina da lectures nima. No time no waste Anna. Ta kuma no time to waste Anna. Ta haura sama ta ɗauko jakarta. Asad zaune da ummarsa tana bashi Irish, shi kuma yana korawa da tea. Ba don ya ƙoshi ba ya tashi dai, sai don baya son matsala ta shiga tsakankaninsa da ita. Har ta ƙoshi, har ka ƙoshi Asad? Ai na ga baka ci komai ba, ka tsaya ka ƙara ko kaɗan ne mana. Thank you mom. Ya sumbace ta a goshi sai na kuma murmushi, kana ya ɗauki jakar laptop ɗinsa ya fice. Fitowarsa ya daidai da fitowar motar Fara, ta saukar da glass ɗin motar tana masa wani duba cikin murmushin mugunta. Ya taɓa bakinsa ya juya, ta ja motar da ƙarfi ta fice. Ko a jikinsa, dama kuma ya san Arena kuma ya san za ta iya text, gashi kuma bai da text ɗinta ko ɗaya. Sanda ya iso school ɗin Usman Dan Fodiyo University Sokoto, ya samu har ta shiga, amma kuma mutane da yawa suna shiga bata hana su ba. Fuska a ɗaure ya shiga ba tare da ya kalle ta ba. Ganin ya shiga bata hana san ba ya ji sanyi a ransa, maybe yau za ta bar sa. Gab da zai zauna ne ya ji ta kira sunansa. Hey Asad Aliyu. Cak ya tsaya kafin ya juyo yana kallonta, duk suka yi tsit saboda kowa ya san halinta akan Asad ɗin. Suka zuba ido su ga kuma yau me za ta yi masa. Ya juyo yana kallonta a tsanake, da kuma hannu ta yi masa alamar ya zo. Ya ɗauki kusan minti 5 yana kallonta a wulaƙance kafin ya ja ƙaramin tsaki ya nufi inda take. Tsaye ya yi haikan a kanta kamar zai haɗiye ta, zuciyarta na bugawa, take kallonsa shi ma idanunsa a kanta. Ka matsa gefen mana, ka yi mini a tsaye a ka. Ba musu ya matsa, ya matsa, fuskarsa ba walwala. Ya juya yana kallon sauran mutanen. Ya haɗe hannuwansa a ƙirjinsa, har a lokacin late comers suna shigowa. Idanuwansa suka yi jajir. Get ready, text zan yi maku. My last text kuma duk wanda bai yi ba, I mean it.
Yana da carry over ɗina. And again, Asad will not write the text saboda of his late coming. He will help me to invigilate you people. Ta faɗa tana kallon Asad ɗin da murmushin mugunta. A hankali ta furta, "Spell over, Asad, I'm sorry, is your." Ya katse ta. "Idan akwai abin da na tsana, bai wuce jin muryarki ba." Ta taɓa bakinta kafin ta fara masu text ɗin. Yana tsaye kamar yadda kuma ta umarce shi ɗin har suka gama text ɗin. Kana ta ce ya je ya zauna. Wani duba ya mata, kana ya ja tsaki ya fita daga hall ɗin gabaki ɗaya. Bai je gun ummarsa ba, ya nufi inda Anna take. Bai gaya mata komai akan abin da Fara ta masa ba. Suka zauna a tare suna hira sosai, har take ba shi labarin ɓatar ‘yarta tsawon wasu shekaru yanzu tun tana ƙarama. Ta yi kuka sosai tare da gaya masa irin son da take mata. Ya yi matuƙar tausaya mata. Sanda aka gama abinci suka nufi dining a tare, tana bashi kamar yadda ummansa ke masa. Yana jin daɗin kasancewa da Anna, ta mai da shi kamar jikanta haka, tana kuma bashi gata a gidan. Duk da shi ba wani mai galihu ba ne, amma bai san ya ci abinci da kansa ba. Tun yana kuma ƙaramin ummansa ke bashi haƙuri, girmansa kuwa take zaunar da shi su ci a tare. Ta bashi bayan kuma zuwan Anna ɗin gidan, ita ma take bashi, yana jin daɗin kulawar da yake samu daga Anna. Matsalarsa ɗaya dai Fara, bai san ya zai yi da Fara ba. Suna cikin ci Fara ɗin ta shigo a gajiye, ta jefar da littattafanta tana dafe da goshinta. Juyowar da za ta yi ne ta ga Anna na baiwa Asad abinci a baki. Wani baƙin ciki ne ya taso mata, ta ƙarasa dining ɗin ta zauna. "Anna, ni ma you have to feed me. Ni ban san me ya sanya kika fi son bare a kaina ba." "Duk ina son ku Fara, ki zauna zan baku a tare." Tana kuma zauna Asad ɗin ya miƙe da tissue a hannunsa yana goge bakinsa. "Me yasa ya ka tashi, Asad? Ba dai ka ƙoshi ba ne ko?" "I'm okay, Anna." Ba tare da ya jira cewar ta ba ya fice. Gab da zai kuma fice ɗin ta ce idan da Fara ne gab da zai fita ta ce, "Idan da Fara ne ba za ka ci ba, to ka zo daga baya sai na baka." Ya juya yana kallon Anna ɗan har zai yi magana kuma sai ya fice bayan ya bi Fara ɗin da kallon banza. Ta taɓa bakinta tana kuma kallon Anna. "Anna, wai me yasa ya kika damu da wannan yaron ne? Kin manta shi mai aikin gida ne wai har kike ma bashi wani wai matsayi a gidan nan?" Fara kenan. "Asad mutum ne mai kirki. Ina jin Asad a zuciyata kamar yadda nake jin ki. Idan na dubi Asad, wallahi ganinsa nake yi kamar Hassatu ta. Ina ji a jikina kamar Asad." Fara ta katse ta. "Don't say anything, grandma. Asad is our gate man. Apart from that, Asad ba shi da wani matsayi a gidan nan da har kike son wai mai da shi wani. Ba abin da na tsana a duniya kamar Asad. Idan kina so na kamar yadda kike faɗa, please ki bar Asad, ki daina kula Asa Anna." Ta riƙo hannunta tana kallon ta. Baki san komai akan rayuwa ba, Fara. Ina so ki sassauta zuciyarki akan Asad. Ki ɗauke shi a matsayin yayanki. Fara ta ja wani irin tsaki kafin ta ci gaba da cin abincin. Don idan tana sauraron Anna akan Asad, komai ma zai iya faruwa. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nike cewa mu wuni lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna. A ko'ina in na je kai za na nuna, ashi na so na kani ya soke raina. Ban ci.